Shin wace ƙasa ce take samun nasara a wannan yaƙi da ake gwabzawa tsakanin ƙasar Iran da kuma Isra'ila tun bayan da yaƙi ya kaure tsakaninsu cikin 'yan kwanaki 4 zuwa 5 da suka gabata? Rahotanni da ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta Iran ta fitar ya nuna cewa fa mutum 224 ne suka rasa rayukansu, kuma kimanin mutum 1,400 sun samu raunuka. Idan muka koma ɓangaren Isra'ila kuma, a hukumance ƙasar ta Isra'ila ta sanar da cewa mutum 10 ne kacal suka rasa rayukansu, kuma kimanin mutum 400 sun samu raunuka. Sai dai kuma wannan rahoto da gwamnatin Isra'ila ta fitar, kafafen yaɗa labaran cikin gida na ita ƙasar ta Isra'ila da kansu sun ƙaryata haka, domin alƙaluman da suka bayar ya zarta hakan. To kaga ashe in za a yi amfani da alƙaluman mutanen da kowace ƙasa ta rasa, to za a fahimci cewa ƙasar Iran ta fi asaran mutane, domin ta yi asaran sama da mutum 200, inda kuma a nata alƙaluman, duk da cewa wasu bayanai da dama da suka fito daga ƙasar sun ƙaryata hakan, ita a nata alƙaluman bai wuci mutum 10 ba kamar yadda na faɗi. To amma mai sauraro, akwai abu ɗaya da nake so fa ka fahimta. Ƙasar Iran babbar ƙasa ce da take da faɗin ƙasa, kuma take da yawan al'umma da adadin mutanen da ke ƙasar Iran sun kusa mutum miliyan 100, in ma ba su zarta hakan ba, duk da cewa ƙididdiga ne ko kuma harsashe ne. Amma idan muka koma ƙasar Isra'ila kuma, tana da yawan mutane da ba su wuce mutum miliyan 16 ba. To na dai mance alƙaluman mutane nawa ƙasar Isra'ila take da su. So in har ka sani, kana iya rubuta mana yawa ko kuma population ɗin yawan mutanen ƙasar Isra'ila. To amma masana ilimin yaƙi ko kuma masana ilimin war strategy sun auna ko sun nuna cewa fa ba alƙaluman yawan mutane da aka kashe a ƙasa shi yake nuna wata ƙasa ta yi galba ko kuma ta yi nasara a kan wata ba. Masana ilimin yaƙi ko masana ilimin kimiyyar yaƙi suka ce dukkan wani yaƙi da za a gwabza, to akwai muradu ko kuma objective, wato muradu da kowace ƙasa take so ta cimma. To bari mu duba muradun kowace ƙasa, duk da cewa Isra'ila ita ta fara takala, ita ta kai wannan harin domin ta cimma wasu muradunta. Mai sauraro, to menene muradun Isra'ila ko kuma menene muradu ko kuma objectives da ita Isra'ilan take so ta cimma akan ƙasar Iran? Muradun Isra'ila na farko shine ta lalata dukkan masana'antun nukiliyar ita ƙasar ta Iran, wadda zai hana ita ƙasar ta Iran, wadda zai hana ta ta mallaki makaman nukiliya. Sai kuma muradin ƙasar Isra'ila na biyu da yasa ta ƙaddamar da yaƙi akan Iran shine ta tabbatar ta lalata tsarin ba da umarni na rundunar sojin ita ƙasar ta Iran. Wannan ne ma yasa har ta yi amfani wajen kai hare-hare a wasu manyan kwamandodin ita ƙasar ta Iran, sannan kuma ta lalata tsarin karɓan bayanan sirri na rundunar sojin ita ƙasar ta Iran, kuma ta lalata ƙarfin Iran ɗin ta sararin samaniya, wadda in har ya yiwu ta lalata dukkan jiragen yaƙin ita ƙasar ta Iran da kuma makaman kare sararin samaniyar ita ƙasar ta Iran, da in har Isra'ilan za ta shigo sararin samaniyar ƙasar ta Iran, to fa ba za ta fuskanci turjiya ba. Sai muradi na uku, ƙasar Isra'ila tana so a duk hare-haren da ta kai, ko da ta yi nasara a wa'annan muradai biyun ko da kuma bata yi ba, to tana so idan Iran ta tashi mayar da martani, ta mayar da martani mai ƙarfi da har zai wuce gona da iri. Kuma tana tunanin ta yiwu ƙasar ta Iran in ta tashi mai da martani, bayan ita karan kanta, martanin da za ta mayar da zai wuce gona da iri, kuma sannan ƙungiyoyin da ita Iran ɗin take mara musu baya a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, wa'annan ƙungiyoyi da ke Lebanon irin su Hezbollah, da kuma ƙungiyoyi da Iran ɗin take marawa baya a ƙasashe irin su Yaman kamar su Houthis, da kuma irin wasu ƙungiyoyi irin su Hamas da kuma ƙasar Iraki.
Da Syria. Ana tunanin cewa, a nata tunanin kenan, Isra'ila tana tunanin cewa waɗannan ƙungiyoyin duka za su farwa ƙasar Isra'ila har abin ya wuce gona da iri, da hakan zai jawo ƙasar Amurka ta zo ta shiga yaƙin. Ba ma ƙasar Amurka ba, ta yiwu Amurka da ƙawayenta da suka haɗa da Burtaniya, Faransa da kuma Jamus, ta yiwu ma kuma har da ƙasashen NATO. To waɗannan su ne muradun da ƙasar Isra'ila take so ta cimma akan ƙasar Iran, wannan ne yasa har ta tsunduma cikin yaƙi. To sai mu duba, shin ƙasar ta Isra'ila ta yi nasara? Eh, da farko za a ce ta yi nasara kuma ba ta yi nasara ba, domin ta samu nasarar kashe wasu manyan janar-janar na rundunar sojin ƙasar ta Iran. Sai dai kuma za mu ce ba ta yi nasara ba, domin a tsarin doctrine ko kuma tsarin tafiyarwa ko gudanar da rundunar sojin ƙasar ta Iran, akwai wannan plan ɗin. Dama ta san da cewa Isra'ila tana iya kashe mata manyan jami'an sojanta, to ta shirya tsarin maye gurbinsu cikin gaggawa, wadda hakan ba zai lalata tsarin ba da umarnin rundunar sojin ta Iran ba. Kuma da ni da kai mai sauraro mun gani a ƙasa, domin a cikin 'yan awanni ƙasar Iran ta magance wannan. To cikin 'yan awanni, wannan gap na awa 1, 2, 3 da aka samu, wannan ne yasa har Isra'ilan ta yi mamaya, ta yi bazata a ƙasar Iran. To amma duba da mummunan martanin da ƙasar Iran ɗin ta mayar, kaga wannan tsarin da ta bi ko kuma manufarta ɗin ba ta yi nasara a kai ba. Sai kuma manufa na farko shine batun nukiliya, kaga shi ma bata lalata ba, saboda dukkan ɓarnan da makaman Isra'ila suka yi a tashoshin nukiliyar ƙasar Iran ɓarna ne na sama. Yawancin tashoshin nukiliyan ƙasar Iran an gina su ne a ƙarƙashin manyan duwatsu da ko da ma fa in ba wai an yi amfani da makamin nukiliya ba ne, to fa ba zai yiwu makaman ƙasar Isra'ila, ko da ma ana tunani har ma da ƙasar Amerika, ba lalle ba ne ire-iren wannan makaman za su iya penetrating ko kuma za su iya huda can ƙarƙashin ƙasa da ya kai kusan mita 90 su lalata waɗannan tashoshin nukiliyar ƙasar ta Iran. Sannan kuma a hukumance gwamnatin Iran ɗin ta fito ta sanar da cewa dukkan tashoshinta na makamashin nukiliya suna nan intact, wato suna aiki, ba su lalace ba, sai dai ɗan damage da aka samu ta sama-sama, so yawanci suna can a ƙarƙashin ƙasa. So kaga idan muka duba waɗannan muradu biyu, a lalata masana'antun nukiliya ba a yi nasara ba, a lalata tsarin gudanarwa da kuma kassara rundunar sojin ƙasar ta Iran, shi ma Isra'ila ba ta yi nasara ba. Sai kuma muradi na uku shine ta jawo Amurka da sauran ƙawayenta cikin yaƙin. To a nan shi ma fa ƙasar ta Isra'ila ba ta yi nasara ba, domin shugaban Amurka Donald Trump ya fito ɓaro-ɓaro ya nuna cewa shi a fili Amurka ba za ta shiga cikin wannan yaƙin ba. Sannan kuma koda a yanzu da nake tattara muku wannan bayanan, bayanai sun nuna wasu sanatoci ko kuma 'yan majalisun Amurka su takwas sun gudanar da wani ƙuduri a majalisar dokokin ita ƙasar ta Amurka da cewa suna buƙatar cewa a hukumance kar ƙasar Amurka ta shiga wannan yaƙin domin ta taimaki ƙasar Isra'ila, kuma muna fata wannan ƙudurin ya samu nasara. So a dai yanzu magana na abin da ya bayyana a fili, ƙasar Iran ita ta yi nasara, don haka kuma muna addu'a Allah ya ci gaba da bata nasara. Daga ƙarshe, in har ka haɗu da wannan bidiyon, ka yi sharing, ka yi commenting, ka yi liking. Abu mafi mahimmanci shine ka yi sharing. Zan yi matuƙar farin ciki in ka yi haka ɗin. Na gode. Bayanai da ke fitowa daga ƙasar Iran yau da asuba ɗin nan yana fa nuni da cewa ƙasar ta Iran ta fito da wani sabon makami da take harba shi, wanda zai tashi sama direct kuma ya karkata ya doshi ita ƙasar ta Isra'ila. Masana dai na ganin cewa wannan wani sabon makami ne da ita ƙasar ta Iran ta fito da shi. Sannan idan muka koma ƙasar ta Isra'ila, majiyoyin ƙasar sun tabbatar da cewa ba a ga ko kuma jin ƙaran sauti ko ƙararrawa na gargaɗi ba, amma an ji fashe-fashe a sassa daban-daban na ita ƙasar ta Isra'ila, kama daga tsakiyar ƙasar ta Isra'ila har zuwa babban birnin ƙasar ta Isra'ila, wato Tel Aviv. Inda kuma a ɗaya hannun a ita ƙasar ta Isra'ila, hukumomin ƙasar suna ta bincike meye ne dalilin da ya sa Wannan ƙararrawa ko kuma siren na gargaɗi suka kasa yin ƙara, sai dai kawai fashe-fashe suke ji ta ko'ina a cikin ƙasar ta Isra'ila. Shi yasa wasu ke ganin cewa ta yiwu sabon makamin da ƙasar Iran ne ta fiddo da shi, wadda kuma zai kauce dukkan wani garkuwa na kare sararin samaniya, har ma kuma da abin da ke hango shi kuma ya yi ƙara, wato siren. A ɗaya ɓangaren kuma, ƙasar China ta umarci dukkan 'yan ƙasarta da ke Isra'ila da su fice daga ƙasar cikin gaggawa, kuma su fice ta yin amfani da kan iyaka na ƙasa, domin dukkan tashoshin jiragen saman ƙasar Isra'ila, wato airport airport ɗin, ba sa aiki a kawo yanzu. Bayan ƙasar China, wasu ƙasashe kamar su Argentina da Jamus, wato Germany kenan, da Rasha, su ma sun fitar da wata sanarwa inda suke umurtan 'yan ƙasashensu da su fice ta cikin ƙasar Isra'ila cikin gaggawa ta hanyar yin amfani da bodar ƙasa, wato kan iyakar ƙasa. Kamar yadda na gaya muku, airports na ƙasar Isra'ila ba sa aiki sakamakon hare-haren makamai masu linzami da ƙasar Iran ta kai, inda ya lalata na'urori da yawa a ita ƙasar ta Isra'ila. Sai kuma wani rahoto da ke fitowa a yanzu lokacin da nake haɗa muku wannan rahoton fa, yana nuni fa da cewa an ga wasu manya-manyan jiragen ruwa na dakon man fetur suna ci da wuta a kusa da kogin Oman. To ba a san dai dalili ba, in dai labarun suka fito suka cin mana, insha Allah za mu yi ƙoƙari kuma mu sanar da ku. Sai kuma mai sauraro, ya kamata fa ka sani cewa hali na yaƙi ake yi, sai a taya mutanen ƙasar Iran da addu'a, domin dukkan nasarori da Iran take samu, su ma fa Isra'ila ba wai an bar su ba ne a baya, suna ɓarna a ƙasar ta Iran. To amma sai mu saka su cikin addu'a. Amma dai bisa alamu da kuma harsashen masana ya nuna cewa a halin yanzu ko a halin da ake ciki, to fa ƙasar Iran ita take samun nasara ko take samun galba akan ƙasar ta Isra'ila. Ya Allah ka ƙara ba su nasara. So daga ƙarshe zan tsaya a nan. In har ka haɗu da wannan bidiyon, ka yi sharing, ka yi commenting, ka yi liking, amma dai abu mafi mahimmanci shine ka yi sharing. Na gode. Ga update na abubuwan da suka faru cikin awanni 24 a wannan yaƙi da ake gwabzawa tsakanin ƙasar Iran da kuma Isra'ila. Rahotanni dai sun tabbatar da cewa ƙasar Afghanistan ta tabbatar ko kuma ta sanar da cewa muddin ƙasar Amurka ta shiga wannan yaƙin domin ta goya wa ƙasar Isra'ila baya akan ƙasar Iran, to fa ya zama ala tilas ga ita ƙasar ta Afghanistan ita ma ta shiga wannan yaƙin domin ta goya wa ƙasar Iran baya. Mai sauraro, ƙasar Iran da kuma ƙasar Afghanistan sun yi sharing ko kuma sun haɗa kan iyaka, kuma sanin kanku ne cewa yanayin ƙasar Afghanistan da kuma Iran suna ɗan kamanceceniya, wato akwai duwatsu sosai. Kuma ko da a baya lokacin da ita ƙasar Amurka ta mamaye ƙasar Afghanistan, ya ɗauke ta shekaru 20 sannan ta janye sojojinta daga ƙasar ta Afghanistan ba tare da ta yi nasara ba. Ko da a shekarun baya can lokacin around 1922, ƙasar Burtaniya ita ma fa ta taɓa ƙoƙarin mamaye ƙasar Afghanistan, amma ba ta yi nasara ba. Haka zalika tsohuwar Tarayyar Soviet a cikin shekarun 1980 sun yi iya ƙoƙari su mamaye ƙasar Afghanistan ba tare da sun yi nasara ba, saboda mutanen Afghanistan jarumai ne kuma jajirtattu, wato mujahidai ne na ƙwarai da gaske, wadda in har fa za su shiga wannan faɗan domin su taimakawa ƙasar ta Iran, to lalle kuwa ba ƙaramin rawa za su taka ba a wannan faɗan, inda har wasu majiyoyi na gwamnatin Afghanistan ɗin fa ke nuni da cewa Amurka ta sani cewa ta kasa nasara a kansu, kuma suna da ƙwarewa da sanin dabarun yaƙin sojojin Amurka. Idan ba ku manta ba, a jiya na ruwaito muku cewa an ga wasu jiragen soji na dakon kaya mallakin ƙasar China ya ɗauko kayayyakin yaƙi ya shigar da ita, wato ya zo ya sauka ƙasar Iran domin ƙasar ta China ta bata nata gudumawar makaman ga ƙasar Iran. To yanzu haka wasu rahotanni sun tabbatar da cewa ba fa sau ɗaya ba ne.
An ga wannan jirgin yana ta kai kawo tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ƙasar China, inda China take ta bada gudumawar makamai ga ita ƙasar ta Iran. Mai sauraro, ya kamata ka fahimci cewa China a cikin ɗan shekarun nan da suka gabata sun shiga yarjejeniyar man fetur, ɗanyen man fetur na biliyoyin gangogi da za ta saya daga ita ƙasar ta Iran, wadda in har ta bari Amurka ko Isra'ila suka yi nasara akan Iran, wannan ɗin ba ƙaramin illa zai yi a tattalin arzikin ita ƙasar ta China ba. Wannan ne ma ya sa ita ƙasar ta China ta tsunduma dumu-dumu domin ta ba wa goyon baya a ita ƙasar ta Iran na ganin ta yi nasara, domin kar ya taɓa tattalin arzikin ita ƙasar ta China. Ya kamata mai sauraro ka sani, mashigar ruwan Hormuz ko kuma yankin tekun Fasha, kusan kaso 22, wato percentage 22% na man duniya ta wannan yankin yake fitowa. Yankin Persian Gulf ya haɗa da irin ƙasashen Iran ɗin da Kuwait da Iraki da Qatar da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, har ma kuma da Saudi Arabia da Bahrain. Idan muka koma Tehran, babban birnin ƙasar Iran, ƙasar Isra'ila ta kai wani mummunan hari a gidan talabijin mallakar ko kuma mallakin gwamnatin ita ƙasar ta Iran, a lokacin da aka nuna bidiyon wata mata take ƙoƙarin kawo labaru ko fashin baƙi na abubuwan da ke faruwa, kwatsam sai aka ji ƙaran fashewan wani abu. To daga baya dai kabbara ya biyo bayan. So wannan yana nuna irin ta'addancin ƙasar Isra'ila na kaucewa daga aniyarta na kai hare-hare a masana'antun nukiliyar Iran da kuma kafofi ko kuma rundunoni da kuma masana'antun sojin ita ƙasar ta Iran. Yanzu ta fara kai hare-hare a guraren fararen hula, domin babu abin da ya haɗa gidan talabijin da shi wannan yaƙin. So kuma wannan fa ba sabon abu bane ga ita ƙasar ta Isra'ila, domin mun gani ta yi haka a Gaza da yankin West Bank na Falasɗinu, kuma ta yi haka ɗin a wasu ƙasashe irin su Yemen, har ma kuma da Lebanon da ma dai ƙasashe da ke wannan yanki na Gabas ta Tsakiya ɗin. So duba da wannan ne ya sa hukumomin ƙasar ta Isra'ila suka janye ma'aikatun gidan talbijin mallakin gwamnatin Isra'ila na Channel 12 da kuma Channel 14 da ke ƙasar ta Isra'ila, domin gudun ramuwar gayya daga ƙasar Iran. A yanzu haka wa'annan tashoshi na Channel 12 da 14 na Yahudawa da ke ƙasar ta Isra'ila sun canja matsuguni, kuma wannan tashoshin wasu ma rahotanni sun tabbatar da cewa a harin da aka kai na baya-bayan nan ya kuskuri ɗayan gidan talbijin mallakin gwamnatin ita ƙasar ta Isra'ila. Idan muka koma Moscow, babban birnin ƙasar Rasha, ofishin jakadancin ƙasar Iran ta fitar da wani sanarwa inda ta yi nuni da cewa yarjejeniya ko kuma defense pact, yarjejeniyar tsaro tsakanin ƙasar Iran da Rasha, a yanzu fa an farfaɗo da ita kuma za ta fara aiki. A wannan yarjejeniyar ya fa nuni da cewa idan aka taɓa wata ƙasa tsakanin ko Iran ko Rasha, to ɗaya za ta zo ta goya ma ɗaya baya. So kaga kenan wannan ya nuna cewa 'yan kwanaki kaɗan Rasha ita ma za ta tsunduma cikin wannan faɗan domin ta goyi bayan ƙasar ko kuma babbar ƙawarta ko babbar aminiyarta, wato Iran. Mai sauraro, sanin ku ne cewa a yaƙin da fa Rasha take yi da ƙasar Ukraine, ƙasar Iran ta taimakawa ƙasar Rasha sosai da ɗumbin makamai. Sannan kuma idan muka koma ƙasar Pakistan, rahotanni sun tabbatar da cewa an ga manya-manyan ƙundunan makaman kariya ko kuma kare sararin samaniyar ƙasar Pakistan ɗin suna kutsawa su shiga bodan ƙasar Iran. Mai sauraro, ƙasar Iran da Pakistan sun haɗa iyaka. So Allah kuma Ya ba su nasara a wannan haɗaka da kuma taimako da ƙasar ta Iran take ta samu daga ƙasashen duniya. Na ga wannan bidiyon zai yi tsawo, don haka mai sauraro, zan tsaya a wannan kashi na farko, so sai ku biyo ni nan ba da daɗewa ba zan yi posting muku update na abin da ke faruwa a yaƙi tsakanin ƙasar Iran da kuma Isra'ila. Na gode kuma na bar ku lafiya. Ga update na abubuwan da suka faru cikin awanni 24 a yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ƙasar Iran da kuma Isra'ila. Wannan shine update kashi na biyu. Rahotanni da ke fitowa daga ƙasar ta Iran ya ruwaito cewa rundunar sojin ƙasar ta Iran ta gargaɗi Falasɗinawa da ke zaune kusa da tashoshin nukiliyan ƙasar Isra'ila na da su fice daga yankin kuma su nesanta kansu sosai daga wannan yankunan masana'antun nukiliyar ita ƙasar ta Isra'ila, domin rahotanni sun tabbatar da cewa ƙasar ta Iran tana shirye-shiryen kai wasu ƙazaman hari a waɗannan masana'antun nukiliyar ita ƙasar ta Isra'ila, bayan da ita ma Isra'ila ta kai hare-hare a masana'antun nukiliyar ita ƙasar ta Iran. Rahotanni da ke fitowa daga ƙasar ta Iran suna nuni da cewa ƙasar ta Iran fa sai ƙara samun nasara take yi wajen kame 'yan leƙen asirin ƙasar Isra'ila, wasun kuma 'yan ƙasar ta Iran ne, inda har wani rahoto ya ayyana cewa an rataye wasu daga cikin wadda aka samu da hannu dumu-dumu a leƙen asiri a ƙasar Isra'ila, wato suna aikata leƙen asiri a ƙasar Iran kuma suke aike da bayanai, ko kuma an haɗa baki da su wajen kitsa wannan hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa ƙasar ta Iran. Idan muka koma ƙasar Isra'ila kuma, rahotanni sun tabbatar da mummunan ɓarnan da makamai masu linzamin ƙasar Iran suka yi a wasu yankunan Isra'ila da suka haɗa da yankin Bani Bara da yankin Petah Tikva da ma kewayen Tel Aviv, har ma kuma da cikin birnin Tel Aviv da su Haifa da dai sauransu. Kuma koda a daren jiya, rahotanni sun tabbatar da cewa ƙasar ta Iran ta harba makamai masu linzami kan ita ƙasar ta Isra'ila. Kuma wa'annan makaman sun yi mummunan ɓarna, ɓarna iya ɓarna. Haka zalika, kafafen yaɗa labaran ƙasar ta Isra'ila sun ruwaito cewa makaman ƙasar ta Iran fa sun yi gagarumin ɓarna a barikokin sojin saman ƙasar ta Isra'ila da ya haɗa da sansanin sojin saman ƙasar ta Isra'ila da ke Nevatim da kuma wasu sansanonin sojin Isra'ila a yankin hamadar Negev. To a dai wannan yaƙin da ake gwabzawa, rahotanni fa da ke fitowa daga kafafen yaɗa labaran yankin Gabas ta Tsakiya fa yana nuni da cewa fa a ƙasar Isra'ila fa sai karɓan bama-bamai, wato ƙaran ababen fashewa sakamakon waɗannan makamai masu linzamin ƙasar Iran da take ta harbowa kan ita ƙasar ta Isra'ila, kuma suna ta mummunan ɓarna. Babban kamfanin mai na ƙasar Isra'ila ya sanar da cewa ya dakatar da ayyukansa na tace ɗanyen mai a babbar matatar mai da ke birnin Haifan ƙasar Isra'ila sakamakon lalacewa ko kuma ƙonewar wasu injinansa da ma sassa na kamfanin, ko kuma rugujewar kamfanin sakamakon hare-haren makamai masu linzamin ƙasar Iran. Shi dai wannan babban kamfani na birnin Haifa yana tace gangan mai 200,000 a rana. Wannan yana nuni da cewa cikin 'yan kwanaki kaɗan ƙasar Isra'ila za ta fara ko kuma za ta shiga matsalar man fetur a ƙasar. Ko ma ba haka ba, dama fa tunda aka fara wannan yaƙe-yaƙen cikin kwanaki 4 dukkan al'amura sun tsaya cik a ita ƙasar ta Isra'ila. Haka zalika, shi ma wani matatar mai na ita ƙasar ta Isra'ila da ake kiransa Bazan Refinery, shi ma ya sanar da dakatar da ayyukansa tun bayan da wato makamai masu linzamin ƙasar Iran suka dirƙa a harabar kamfanin, kuma har suka lalata ɗakunan kariya na hare-haren makamai masu linzami, wadda har yayi sanadiyyar wani masanin ilimin kimiyyar nukiliyar ita ƙasar ta Isra'ila da ake kiransa Dani Abraham mai shekaru 59. Idan muka koma Amurka kuma, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gargaɗi mazauna birnin Tehran na ƙasar Iran na cewa fa su fice su bar birnin saboda wani gagarumin al'amari zai faru. To muna addu'a ga dukkan mazauna Tehran, Allah ya kare su kuma Allah ya tsare su daga dukkan sharrin maƙiyansu.
Sai kuma daga ƙarshe, wasu majiyoyi sun bayyana cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fara kokawa da cewa fa a yanzu fa ƙasar Iran ta fara ƙure su, kuma lalle ita ƙasar ta Iran wai za ta ɗanɗana kuɗarta, kuma akwai yiwuwar in aka ƙure ƙasar ta Isra'ila, akwai yiwuwar ƙasar ta Isra'ila ta yi amfani da makamanta na nukiliya a ita kan ƙasar ta Iran. Sai dai masana na ganin cewa fa a zuwa yanzu ta yiwu ita ma fa ƙasar ta Iran ta mallaki makamin nukiliya da koda Isra'ila ta yi amfani da su a kanta, to za ta iya mai da martani. Kuma koda ba wannan ba, ko a jiya na kawo muku rahoton cewa Pakistan ta ce za ta harba ko kuma ta seta ma makamanta na nukiliya a kan Isra'ila, tana kuma jiran duk lokacin da Isra'ila ta harba makamin nukiliya kan Iran, to ita ma za ta harba nata. To daga ƙarshe zan tsaya a nan, in kuma har an samu wani update ɗin, insha Allahu zan haɗa rahoto kashi na uku in kuma yi ƙoƙarin sanar da ku, duk da cewa labarin abubuwan da ke faruwa a wannan rikicin suna da yawa, to amma dai za mu iya ƙoƙarinmu mu sanar da ku muhimman abubuwan da ke ta faruwa. Sannan alfarma ɗaya da nake so, in har ka haɗu da wannan bidiyon, to ka yi commenting, ka yi liking, ka yi sharing. Amma abu mafi mahimmanci shine ka yi sharing saboda ya kai ga ɗimbin mutane. Mu dai muna namu gudumawar, kai kuma gudumawar da zaka bamu shine ka yi sharing saboda mu faɗakar da al'ummarmu da ke amfani da harshen Hausa. Na gode kuma na bakku lafiya.